آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدر لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. ورضي الله عن قطب المختوم وبرزخ المعلوم خاتم المحمدي مولانا أحمد بن محمد التجاني أبو العباس، وعن خليفته ووارث سره وصاحب فائدة مولانا أبي إسحاق الحاج إبراهيم نياس، وعن شيخنا ووسيلتنا إلى الله السيدي علي الحرازم أبو الأنوار، وعن خليفته وعن جميع أحبابه وأصحابه تحية الإسلام، أحييكم بتحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna gode Allah madaukakin sarki da ya dawo da mu wannan rana mai albarka a wannan zawiya tamu mai albarka, ba dan komi ba sai dan muzakkarar da junanmu cikin ababuwan nan da Imam Nawawi ya tattara mana a cikin wannan hadisai na shugaba sallallahu alaihi wasallama, dan mu ƙara tunatar da kanmu cikin abin da ya shafi addinin mu da umarce umarcen shugaba sallallahu alaihi wasallama a kanmu. Alhamdulillah, satin da ya gabata cikin wannan littafi mun karanta hadisi na 5, yau kuma za mu karanta hadisi na 6 insha Allah ta'ala. Na'am.
بسم الله الرحمن
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
الحديث السادس.
الحديث السادس، wannan hadisi shine na shida a cikin wannan littafi da Imam Nawawi ya tara. Na'am.
عن أبي عبد الله.
Na'am, an karbo daga baban Abdullahi.
نعمان بن بشر.
Imam dan Bashir.
رضي الله عنهما.
Allah shi kara musu yarda.
قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم.
su sahabbai ne na shugaba sallallahu alaihi wasallama. Yace naji shugaba sallallahu alaihi wasallama yana faɗin cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama yana faɗin cewa innal halala bayyinun, lalle halal a bayyane yake.
إن الحلال بين.
Na'am.
وإن الحرام بين.
Wa innal harama bayyinun, haka ita ma haram a bayyane take.
وبينهما أمور مشتبهات.
Bainahuma umurun mushtabihatun, tsakanin halal da haram akwai abun da ake cewa shubuha, akwai abu wa bainahuma, tsakanin su umurun, akwai wani al'amari mushtabihatun mai kamanneneniya. Na'am.
لا يعلمهن
Hunna khasirun minan nas, da yawa cikin mutane ba su san su ba. Shugaba sallallahu alaihi wasallama yace innal halala bayyinun, lalle abin da ake ce ma halal to bayyananne ne. Duk abin da aka ce halal to ma'arufin abu ne, wadihun ne, kowa ya san me ake cewa halal. Yanzu haka kuma ita ma haram bayyananna ce, kowa ya san menene ababuwan da suke haram. Yanzu ala takadir, kowa ya san ruwa halal ne, kowa ya san yanzu ka ci naman kaza halal ne, kowa ya san ka yi aure halal ne, kowa ya san irin ababuwan da halal ne suna da yawa, wadda duka in kai daga ka gani ka san halal ne. Sahabbai sun tambayi shugaba sallallahu alaihi wasallama menene bambancin halal da haram. Shugaba sallallahu alaihi wasallama, abin da ka aikata ka ji nutsuwarsa to wannan halal ne, abin da ka aikata ka ji yana yawo a kirjinka to wannan haram ne. Ba haka shi ma haram bayyanannen abu ne, kowa ya san giya haramun ne, ko kuma duk kayan maye kowa ya san haramun ne. Haka nan kuma ka keɓe da matar da ba taka ba ka afka mata, kowa ya san wannan haramun ne. Haka nan ka ci irin abin da ya shafi alade ko kare ko jaki ko doki, duka wannan kowa ya san haramun ne, tare da abubuwan da suke na misalai a cikin halal da haramun suna da yawa. To wannan halal ɗin, abin da ake nufi da halal shine abin da Ubangiji Rabbul Izzati ya halatta, wanda ya yi muku shi don ya zame ni'imomi a gare ku. Abin da ake nufi da haram shine abin da Ubangiji ya sa iyakoki a kansu, wanda ya ba da umarni kar a kusance su, na daga aiki ko na daga mu'amala ko na daga ci. To shine abin da shugaba sallallahu alaihi wasallam yake. Amma tsakanin halal da haram to akwai wani al'amari ne, umurun mustabihatun, wani al'amari ne tsakanin halal da haram wadda da yawa cikin mutane ba su san shi ba. Yanzu ala taqdir, la ya'lamuhunna kasirun minan nas ko wa man ittaqa shubuhati, na'am, faqad istabra li dinihi wa irdihi.
نعم. فقد
Da yawa in an ce wannan abun shubuha ne, to wani abu ne shi ba haramun bane ba halal bane, ko kuma abu ne na haram da halal a haɗe.
Ala taqdir sai a ce ga ruwa nan a kwalabe guda biyu, ɗaya giya ne ɗaya ruwa, kuma duka farare ne, ka je ka ɗauka kai alwala. To in ka je sai ka rasa wanne ne, ba wani alama. To abun da yafi kawai duka ka ba su. Ko kuma a ce ga iyalinka ka aura amma 'yan biyu ne, ka je gidansu sai ka gansu tare cikin kama ɗaya da yanayi ɗaya, kuma ka je ne da uzuri ko buƙata, ko kuma ka ganta ne a kwance. To shikenan, tunda ba za ka iya tantance ba, ka san ba za ka iya gane wanne ne halal a cikin wanne ne haram ba, tunda ya zama abu iri ɗaya guda biyu, umurul mushtabihat, to ka bar su gaba ɗaya. Sannan ka bar su yawan lokaci ko sai ka samu wata alama da za ka gane naka ne. To wannan yana nufin a shari'a duk abun da aka gani kuma yayi kama da halal, ko kuma aka kasa gane halal ne ko haram ne, to a bar shi kawai. Kaga irin da maluma lokacin da ko nan a baya lokacin da Maltina ta fito, ko aka yi ta cewa a kamfanin giya ake, a kamfanin giya ake, za ka samu duk dattawa da maluma ba sa amfani da ita, sai da aka samu tabbacin babu alaka tsakaninta da giya, sannan aka yadda mutane suke amfani da ita. Har yau kuma za ka samu akwai wanda ba su amfani da ita. Ko yanzu haka Fearless ɗin nan shi ma ko zuwansa za ka samu mutane suke cewa yayi kama da kwalban giya ko kuma a kamfanin giya ake. To maluma da manya duka wanda suka fahimci addini za ka samu ba saboda shubuha an jefa musu kokonto a ciki. Maulamu Shehu Tijjani, Allah ya ƙara masa yarda, yana shan ataya, yana shan suga, sai wasu suka zo suka ba da labari wa Shehu Tijjani cewa ai suga akwai wani abu daga cikin alade da ake yi da shi. Shikenan Maulamu Shehu Tijjani ce to na daina shan suga. Har wani tsayin lokaci sai wasu suka je har kamfanin sugan daga cikin almajiransa, aka nuna musu yanda ake da abubuwan da ake sarrafawa da shi. Sai aka zo aka samu Maulamu Shehu Tijjani, aka ce Shehu Tijjani an ittifaqi, mu mun je mu mun gani tabbas siga ba a aikata ta tare da abun da ake faɗa na daga alade. Maulamu Shehu Tijjani ya ce ai na bar shi ne dan Allah. To barin shi da na yi dan Allah, yanzu ni na bar shi dan Allah, ba zan koma gare shi ba. Amma yanzu ku da da nace kar ku yi amfani da shi, wanda ya so ya yi amfani da shi, wanda ya so ya bari shi ma dan Allah, shikenan. Sai zama daga cikin almajiran Shehu Tijjani wasu ba su amfani da shi, wasu suna amfani da shi. Amma dai yanzu na cewa da yayi haramun ne kar a yi amfani da shi, ya ɗauke wannan maganan saboda an samu tabbaci a kai. To shikenan, haka shari'a take. Duk abun da baka da yaƙini akan halacci sa ka shiga ciki. Duk abun da kake da yaƙini akan halacci sa, to shikenan kai mu'amala da shi. Shine bainahuma umurun mushtabihatun, saboda tsakanin halal da haram akwai abun da ake cewa shubuha. To kiyaye shi shine abun da ake buƙata ga mumini. In an ce wannan abun halal ne, to kai iya ƙoƙarin ka aikata abun da aka ce kai, abun da zaka iya wajen bibiyarsa. In an ce wannan abun haram ne, kai iya ƙoƙarin ka ka wajabta kanka daina amfani da wannan abun da aka ce maka haram ne. Yanzu ala taqdir, duk abun da shari'a ta ce ta hana mu amfani da shi, to zaka samu wani dalili ne na kiyaye lafiya, ko kuma wani dalili ne daga Ubangiji Rabbul Izzati da yake buƙata. Yanzu ala taqdir, mafi yawa tsakanin abubuwan da suke halal da haram zaka ga ɗan layi ne kaɗan, wani ɗan abu ne kaɗan yake bambantawa. Ana kaza ya zama haram, ana kaza ya zama halal, ko? To irin wannan abubuwan shi ake so mutane su kiyaye, sai a rinka kula. Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce tsakanin halal da haram akwai abubuwa masu rikitarwa guda biyu. Na'am. La ya'lamuhunna kasirun minan nas, da yawa cikin mutane kuma ba su san bambancin wannan halal da haram din ba. Na'am.
ومن اتقى
Wa man ittaqa shubuhati, wanda duk ya kiyaye shubuha.
فقد استبرأ
Abun da ake nufi da shubuha, abun da shine ba a fahimci halaccinsa ko haram ɗinsa ba, to kiyaye wannan abun to shine abun in ka yaga faqad istabra li dinihi Wa irdihi.
وإرضه.
Wannan kiyaye shubuhan da kai, to haƙiƙa ka kuɓutar da addininka da mutuncinka. Wannan zai ƙara gwada mana tsarkin shugaba sallallahu alaihi wasallama. Kaga Sayyidi Abdullahi, mahaifin sayyidina Rasulullahi, sanda wata baiwar Allah ta ce ya Sayyidi Abdullahi, ina so ka bani kanka, zan baka kaina, in ka yadda da ni zan baka kwatankwacin abin da aka fanshe ka da shi, shine raƙumi 100. Sayyidina Abdullahi, saboda imaninsa da Allah da kiyaye mutunci, sai ya gaya mata ammal harama fal mamatu dunahu, da na aikata haramu, inji sayyidina Abdullahi, mahaifin sayyidina Rasulullahi, ya ce da na aikata haramun gwanda mutuwa ta tabbata gare ni. Na'am.
Yace wal hurri, duk ɗa da ka gan shi, ya hami irdihi wa dinihi, duk ɗa yana kiyaye addininsa ne da mutuncinsa. Kaga wannan zai ƙara tabbatar da salahan iyayen manzon Allah, wannan zai ƙara tabbatar da su kan addini suke, tunda ya ce ya hami irdihi wa dinihi, duk ɗa yana kiyaye addininsa da kuma mutuncinsa. To da haka shi yasa wannan mai hadisi ya gaya mana shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka kiyaye haramun din baka ci ba, to ka kuɓutar da addininka, ka kuɓutar da mutuncinka. In ka ci haramun,
Bin haram, to za ka halaka mutuncinka. Kuma Hausawa suna yi mutunci da kirari da cewa madara ko in ya zube ba za a kwashe shi ba. Yanzu ala takadar malama suna cewa duk abin da kai haƙuri, hadisi ne masu sallallahu alaihi wasallam ya ce duk abin da zuciyarka take so sai kai haƙuri da shi dan Allah, to Allah zai baka wannan abun, zai mallaka maka shi. Wani sahabi daga cikin sahabban sayyidina Rasulullahi wata rana ya zo gun sayyidina Rasulullahi cewa sai ya ji shugaba yana cewa duk wanda ya haƙura da abu dan Allah, Allah zai bashi wannan abu. To shikenan da daddare sai ya fita, ashe na dan halin nan irin na sace-sace. To ya ji zai aikata sata, sai ya ji cewa shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yi haƙuri da abu dan Allah, Allah zai bashi wannan abu. Sai ya haƙura bai satan ba. To dama a wani gida ne, sai ya ga matar ya zo zai fita, kuma sai ya ga ɗaki, sai ya ga mata a cikin ɗakin a kwance, sai ya nufin zai afka mata. Sai ya ji shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya haƙuri da abu dan Allah, Allah zai bashi wannan abu. Sai tana wannan magana, shi kenan duk sai ya haƙura bai saci komai ba, bai kuma afka wannan mata ba. Washe gari sai wannan mata ta zo ga sayyidina Rasulullahi cewa ya Rasulullahi, mijina ya mutu, na ce ba zan yi aure ba, amma da daddare jiya ma da ƙyar Allah ya kuɓutar da ni, ina so ka sama min ko ka aurar da ni ga wanda kake so. Sai shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wanda yake son ta? Sai shi wannan sahabi sai ya ce ga ni ya Rasulullah. Shikenan haƙurin
da ya jiya bai afka mata, bai saci kayan gidan shi ba, ashe kuma yau Allah zai mallaka masa ita ta zame matarsa, da dukiyar da ita duk su zama nasa. Ko kuma kaga ai ya auren dace, ya aure hajiya. Kaga auren hajiya ai nasara biyu ko, ga hajiya ga kuɗin hajiya. To shikenan, da yawa na san suna nema.
ومن وقع في الشبهة
To don haka wanda duk ya kiyaye shubuha, to ya kiyaye addininsa, ya kuma kiyaye mutuncinsa. Yawwa, abin da ake cewa shubuha wasu ƙananan abubuwa ne da aikata su suna ɓata mutuncin mutum. Yanzu ala takadir sai ana kai wani salihin malami ne ko wani salihin bawan Allah ne, to shikenan sai ga abun nan kai tsaye. Yanzu ala takadir aka ku da keɓe a keɓe da kai da mutum da mace, to shari'a ba za ta karɓi cewa fasikanci kuke ba sai an samu mutum huɗu tabbatattu da suka tabbatar da sun gan ku kuna aikata wannan fasikancin. Ko mutum ɗaya ne ya canja baki, to za a yi masa hukunci. To amma shi yasa shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce kada mutum ya rinka keɓewa da macen da ba tasa ba ko da matar da ba tasa ba sai akwai muharrami a tare da ita. Hakan yanzu ka zo ka zauna tare da wata kadara, ko mai ba da magani ne kai, ko wani mai karantarwa ne kai, ko wani abu, inda wani ba wanda zai kawo wani abu akai. To amma kullum sai a ga mace ta shiga gidanka kuma kai kadai, kuma ba kowa a gidan, ko ba za a ce fasikanci kuke ba, ba za kuma a ce kai mai mutunci ba ne ko. To wannan shubuhan da ka bari baka shiga da wani nata ba, ko kuma baka zauna da wani naka ba, to shikenan. Kuma kullum sai ake rinka ganin ka a gidan giya, kana kan gidan giya, kullum kana gidan giya, ko ala takadir sai ka mutu a gidan giya, shikenan. Ko baka sha ba dai baka kiyaye mutuncinka ba, baka kiyaye addininka ba, sai a ce a gidan giya ma ya mutu, ko a kullum majalisarsa gidan giya ne. Ko kai ba giya kake sha ba, to rashin kiyaye mutuncinka da addininka nan, tunda addini ya hana, to yau baka samu wannan kyauta ba. Ko ala takadir sai aka ce ga macen da tana gidan iyayenta, sai aka ce a hotel ta mutu, ko an ganta a hotel, to me ta je yi? Ko ba fasadi ta je aikatawa, fasikanci ba, to wannan ba zuwan wajen mace mai mutunci ba ne, ala takadir ko. Yawwa, ko shi ma ko namiji ne da yake ƙarƙashin iyaye ko yake ƙarƙashin wata mamlaka, sai aka same shi a irin wannan wajen, me ya je? To in an gansa gashi dai kaga ba wai ka'ida ba an gina hotel ne don fasikanci ba, don hutun baki ne ko kuma haka. To amma irin zuwa ire-iren waɗannan wajajen to na zubar mutum mutunci kuma na wasa da addininsa. Kaga yanzu duk tsoron Allah mutum, majalisarsa kullum na sabon layi, babu a ɗauko shi a bashi limanci ba, ko da kuma ba aikata komai yake a can mutum da nan ne mazauninsa. To haka ne, duk wajibi ne ga mutane su rinka kiyayewa da zala ta kaji. Kaga ɗan ƙaramin abu ne daidai da riga, Ko in za a zo sai a ga wani mai gare, ba san ba malami ba ne, ga wani kuma malami da ƙananan kaya. In ba sani ba sai aka ce a gabatar da wanda zai sallah, za a gabatar? Wanda aka gani da babbar riga shi za a gabatar, ko ya fi kala da mutunci. To shi yasa ana son duk musulmi ya rinka shiga ta mutunci, ya rinka shiga ta alfarma, ya rinka kiyaye ƙananan abubuwan da ba haramun ba ne amma kuma shubuha ne, wasanni ne. Ana duk abin da ka sani zai zubar da mutuncinka ko zai taɓa martaban addininka, to ka kiyaye shi, ko da aikata wannan abun ba haramun ba ne. Irin su ake cewa saf-saf, ababuwan da ba haramun ba ne amma na kuma ba kamala ba ne. Da haka wajibi ne mutum ya rinka ayyukan da za su rinka samun masa kamala. Na'am.
ومن وقع في الشبهة
Wanda kuma ya fada cikin shubuhar, ya fada a cikin haramun.
وقع في الحرام.
Ma'ana duk abin da aka ce kar a
Shi to kai kuma kana kusantar shi, to insha Allah za ka isa inda ba a so ka isa. Yanzu ana takadir wannan hadisin zai ba mu misali cewa ma kara'i kamar mai kiwo ne ya ra haula hima, yana kiwo a kusa da wani shinge, yukshiku an yarta fi, ya kusa ya fada a cikin wannan shingen.
كالراعي يرعى حول الحمى يوشك أن يرتع فيه.
Ala takadir
Ka ga gonar makwabcinka, ko kuma ga iyakar ka ga gonar makwabcinka, shikenan sai ka bar dabbobinka suna cin baki bakin nan, ko kana dan kaucewa, ko in baka kula ba, in baka yi wasa kaɗan ba, yanzu zaka faɗa cikin haramu. Ko an ce kaka je ka wala taqrabu zina, ka kusanci zina, an hana ka, to sai ka zo kana keɓewa da macen da ba taka ba, to shedan kuma zaman kansa yake, sai ya ta bin ku a hankali a hankali a hankali har sai ya kuma afka muku mai afkuwa, ko Allah ya kiyaye. Amma da an ce da ka zauna da wani nata, da wannan abubuwan ba zai faru ba. Da ire-iren waɗannan misalan, ko an ce kaka je gidan giya, ko yanzu daga ƙananan, yanzu abubuwa daga ƙananan shaye-shayen nan, wani daga goro yake koma taba, ko daga taba ya koma a kurkura, daga a kurkura ya koma ko giya. Wani daga ƙaramin abu ɗan kaɗan ɗin abun da aka hana, wani kuma zai iya zama a goronsa ya zauna dindindin, wani kuma ba zai iya ba, kowa da yadda ya shi. To amma wasanni ƙananan su suke, ba wai tare da cewa goro haramun ba ne. Yanzu Maulan mu Shehu Ibrahim, wata rana Shehu yana cin goro, da wata ran sai aka nemi goro, aka nemi goro, kasan goro jaraba ne, in ka saba cin shi in baka samu ba sai ka kiɗime. Sai aka nemi goro ba a samu ba. Maulan mu Shehu Ibrahim sai ya zama ya ɗan damuwa, amma shi kuma Shehu yana da kirari da cewa fa wallahi ma fi qalbi hazzul li ghairihi fa ghairu rasulillahi laysa li talama. A zuciyansa ba rabon kowa sai annabi. Sai ga goro yana so ya damu Shehu, ya ce to na bar shi dan Allah. Shikenan, ashe mutane an je nemo goro Shehu, sai aka nemo aka wa Shehu, ce to ai na bar shi dan Allah, ba zan sake ci ba. Kuma shikenan har ya koma ga Allah bai sake cin goro ba. To duk irin abin da zai fitar, yanzu akwai wanda in bai ci goro ba to akwai larura. Yawwa, akwai wanda yanzu ko azumi ya kai to taba yake so ya fara sha, ko to ire-iren wannan abubuwan. Kuma taba ma yau da mutane ne da cewa karashiya ce, ko ba lada ba zunubi, wannan duk wasanni ne. Malam Shehu Tijani ya ce daga cikin matsalar ta na farko tana zubar da mutunci. Dan sai ka zo ka ga mutum ya to yana shan taba, ko ma da cin Qur'ani zaka ce zo ja ka sallah, ba ai bai ba kamala, ko shikenan gwanda ka zo ka samu wanda ya haddace Falaki zuwa Nas, qul huwallahu zuwa Nas, iya surori uku nan kawai ya ja ka sallah tare da cikar kamalarsa. So don haka wajibi ne ƴan uwa, duk abin da ya zame Ubangiji ya sa mana iyakoki akai mu kiyaye. To don haka wanda duk ya zo yana kiwo kusa da wani shinge, to in bai a hankali ba zai fada cikin shinge. Ma'ana duk abin da aka ce maka kar ka yi ko kar ka aikata, sai kana yin ƙanana ƙanana. Yanzu an ce maka kar ka kusanci mace, sai kai kace ba komai, zaka ringa gaisawa da mace hannu da hannu. To shikenan, da kun gaisa shaidan zai abin da zai, shikenan za a yi. Maluma ma suna cewa dalilin da yake sa a haifi shaidanun ƴaƴa, to irin wannan ƙananan abubuwan da maza suke sai ya gama ba komai tsakaninsu da mata, shi ke ba da lalatattun yara. Wajibi ne ga iyaye su kula akan ƴaƴansu, wajibi ne ga kuma mutane su ji tsoron Allah a cikin gudanarwarsu, inda an san halitta kiwo Allah ya koro mu, ko yawa dukan kowa mai kiwo ne, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, dukan ku masu kiwo ne, haka kuma za a tambaye ku kan abin da aka ba ku kiwo. Na'am.
ألا وإن لكل ملك حمى.
Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce ala, ku saurara, wa inna likulli malikin hima, duk kowane sarki yana da iyakarsa, ko yanzu mai girma sarki, mai martaba Sarkin Gombe, a Gombe ne sarki, ko a Bauchi Sarkin Bauchi ne, ko yanzu ya ce daga iyakan Gombe, to shi Sarkin Gombe daga iyakan Gombe, Gombe ta ce. To a Gombe ma sai a masa iyaka, ko a ce daga Akko ta mai Akko ne, daga Gwana ta mai Gwana ne, ko daga Pindiga ta mai Pindiga ne, ko A haka sai a rarraba kowa da mamlakarsa. To kowa yana da iyakansa. Sarkin Akko ba zai shiga Gwana ba, sarkin Gwana ba zai shiga Pindiga ba, ko sarkin Gombe ba zai shiga Dukku ba, sarkin Dukku ba zai shiga na faɗa. Kowane sarki yana da iyakarsa. Ko yanzu ko fili ka saya, kowa na da iyakarsa, kowa da bikop ɗinsa. Ma'ana iyakanka nan shine mamlakanka. To wannan kowa ya daina da iyakarsa. To shugaba ya ce to ala na'am, ku saurara, wa inna himallahi maharimuhu, iyakokin Allah su ne hane-hanensa.
وإن حمى محارمه.
Abin duk da Allah ya hana to shine iyakar Allah. Kar ka shiga iyakar Allah kenan. Kar ku shiga wa Allah iyakansa. Allah ya ce kar ku aikata abu, wala taqrabu zina. Allah ya ce kar ku kusanci zina, to kar ka kusanta. Allah ya ce kar a sha giya, to kar a sha. Allah ya ce duk abin da aka san hane-hanen Allah to su ne iyakokinsa. Daga an kusance su ko an aikata su, to an shiga hurumin Allah. Kuma wajibi ne mutum ya tsaya. Ma nuhaitukum anhu fajtanabuhu wa hum wa ma amartukum bihi fa'atu minhu mastata'tu wa inna ma alaka allazina min qablikum kasratu masail wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abun duk da shugaba sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, inji Allah rabbul izzati, ku bi shi ku karɓe shi. Abun duk da shugaba ya hana ku, to ku bar shi. Yawwa, abun da shugaba ya ce kar a yi, to shine shari'u, shine mai faɗan shari'ar Allah. A bakinsa za a ji dokokin Allah, a bakin annaba za a ji manufofin Allah, a bakinsa za a ji tsare-tsaren Allah. Duk na hayu da munkar na Allah ana ji ne a bakin manzon Allah, tare da ba amfanar da Allah za su yi ba kuma ba cutar da shi za su yi ba. Haka nan nahayu da munkar ba amfanar da manzon Allah za ta yi ba, haka nan kuma ba cutar da shi za yi ba. Duk abin da aka ce ku yi to amfani ne a gare ku. Duk abin da aka ce ku bari, to in an bi har lafiyar ku cutarwa ne, ko ya zama cutarwa ne a lafiyar ku, ko ya zama cutarwa ne a mutuncin ku. To da haka duk abin da aka ce Ubangiji zai ya sa iyaka a kai, wajibi ne ga musulmi, wajibi ne ga mumini ya kiyaye waɗannan abubuwan. Iyakokin Allah su ne hana-hanansa. Na'am.
ألا وإن في جسد مضغة.
Ala, ku saurara, wa inna fi jasadi mudghatan, a cikin jiki akwai wata tsoka, wata gunduwa, wata munduwa tsoka kwara ɗaya.
إن صلحت
In ita wannan tsokar ta gyaru, dukkan jikin ya gyaru.
صلح الجسد كله. وإذا فسدت فسد الجسد كله.
Wa idza fasadat, in ta ɓaci kuma, to duk jikin ya ɓaci. Shugaba ya ce Allah, ku saurara, wa hiya alqalb, ita ce zuciya.
ألا وهي القلب.
Wannan tsoka ita ce zuciya. Zuciya ita ce muhallin Allah a jiki. Inna Allah ta'ala la yanzuru ila suwarikum walakin inna ma yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah bai kallon suran jikinku. Allah ba ruwansa da fari ne kai ko balarabe ne kai ko bature ne kai ko baki ne kai, ba ruwan Allah da kalan jiki. Abin da Allah yake kallo shine zuciya da aikin da kuka yi. Yawwa, shi Allah ba ruwansa da dukiyarka, ba ruwan to shi ya baka yi, naka ne wannan, ba ruwan shi da wannan. Me ka kudurta a zuciyanka? Dama shi ya ce khairukum indallahi atqakum, mafi tsoron Allah ko kuma mafi soyuwa a gun Allah a cikin ku shine wanda fi ku tsoron Allah. Duk wanda fi ku tsoron Allah shine mafi soyuwa a gun Allah. Kuma shi tsoron Allah ba baki ba ne. Attaqwa hahuna wa ashara ila sadrihi, ko manzo Allah ya nuna kirjinsa, yana nuni da kirjinsa. Attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, attaqwa hahuna. Tsoron Allah a zuciya yake. To dan haka ita zuciya ita ce muhallin Allah. Duk wanda bai tsaftace zuciyarsa ba, bai tsarkake zuciyarsa ba, to ba zai karɓi alheri ba. In zuciyarka ba ta da kyau, ba za ka iya karɓan gaskiya ba, ba za ka iya karɓan alheri ba. Haka nan kuma ba za ka iya yin gaskiya ba, ba za ka iya yin alheri ba. Zuciya ita ne take harba wa jiki abubuwa. Dama ita zuciya tana karɓan saƙonta ne mai kyau daga ruhu, tana karɓan munanan saƙonta ne kuma daga nafsu. Shi yasa Allah ya saka Maulana Shehu Tijjani da alkhairi, ya zama shugaba sallallahu alaihi wasallam ya bashi wannan ɗariƙa ta gyaran zuciya. Wanda suke cikin ɗariƙa to suna da magungunan da ake sha na daga dattin zuciya, wanda an san zuciya in ta gyaru, kamar yadda annabi ya ce jiki na kyau ne da gyaruwar zuciya, haka nan jiki na ɓaci ne da ɓacin zuciya. Dukkan jikinka in zuciyarka ba mai kyau ba ne, to sai a ga aikinka ba mai kyau ba ne, sai a ganka kana cutar da musulmi, sai a ganka kana saba wa iyayenka, sai a ganka baka nufin alheri da mutane, sai a ganka cikin duk abin da Allah ya ce baya so, sai an ganka a ciki. Zuciya in ta ɓaci, nan ne za ka samu mutum da ƙarya, ka samu mutum da gulma, ka samu mutum da hasada, Ka samu mutum da rowa, ka samu mutum da ƙyashi, ka samu mutum da girman kai, ka samu mutum da jiji da kai. Duk waɗannan munanan ɗabi'un na faruwa da ɗan adam ne da sababin ɓacin zuciya. Amma duk wanda zuciyarsa ta yi kyau ko, za ka same shi da gaskiya, ka same shi da haƙuri, ka same shi da kawaici, ka same shi da nufin kowa da alheri, ka same shi da yawan ambatan Allah. Dama zuciya in je da ci da la ilaha illallah ake wanke ta. Wa kulli shay'in saqal wa saqalatul qalbi la ilaha illallah. Kowane abu in yayi datti akwai abin da ake wanke shi da shi, amma zuciya in ta yi datti ana wanke ta ne da zikirin Allah. Allazina amanu wa tatma'inna qulubuhum bi dhikrillah. Ala bi dhikrillah tatma'innul qulub, tatma'innul qulub. Ana samun nutsuwar zuciya ne da zikirin Allah. To wanda duk yake so zuciyarsa ta gyaru, to sai ya nazumci zikiri, ya nazumci salatin manzon Allah, istighfar. In ka sai wanke maka zunubi, salatin annabi haske ne, sai ya shiga haskaka zuciyarka. La ilaha kuma mawanki ne, soso da sabulu ne, sai ta dirje dattin zuciyarka, sai zama nafsu ba za ta rinka sa zuciyarka ta ma mummunan aiki ba. In zuciya ta ɓaci, jiki sai ɓaci. An tambayi shi ruhi al'amari ne, Qur'ani ya ce ko wa yas'alunaka 'anir ruh qul ruhu min amri rabbi. Shi ruhi al'amarin Allah ne, ita kuma nafsu wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la'ammaratun bisu. To duka wannan su suke haɗuwa, nafsu sai ta kawo mummunan aiki wa zuciya, ita zuciya ita take harba ƙwaƙwalwa, sai ta bawa gangan jiki. Haka ruhu ita take kawo kyakkyawan aiki wa zuciya, ita zuciya sai ta harba ƙwaƙwalwa, sai ta harba ƙwaƙwalwa. In nafsunka ta lalace, tana ba wa zuciyanka mummunan umarni, to shine sai ka ganka duk wanda kaga yana ɗaukan hannunsa yana cutar da al'ummar manzon Allah, to zuciyarsa ba mai kyau ba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man aba musliman faqad abani wa man azani faqad azalla. Wanda duk yake ga yana cutar da musulmi, to ni yake cutarwa, wanda duk ya cuce ni ya cuci Allah. To in zuciyarka bata da kyau, sai ka ga yanzu duk wanda za su zo irin Boko Haram ɗin nan, kaga ai cewa suke wai musulmi ne su ko haka irin bandit ko, sai kaga wai musulmi ne su. To nafsu ce ta dabaibaye su, sai ta ɓata zuciya, sai ga jikin ya ɓaci, aikin ma ya ɓaci. Haka wanda zaka kuma sun tafi cikin ambatan Allah, wanda zaka sun tafi cikin hidiman manzon Allah, kullum suna cikin hidiman Alqur'ani, kullum suna cikin aikata alkhairi, kullum suna baiwa ga mutane. To zuciya ce ta yi kyau, ruhin yana kawo umarni kyakkyawa, zuciyan kuma kyakkyawa ne, sai ta karɓa, sai ta bawa jikin mai kyau. Wannan hadisi Imam al-Bukhari da Muslim ne suka kawo. Sadaqa Rasulul Karim. Allah ya ƙara annabi wasila da fadila. To alhamdulillah. اللهم صل على سيدنا
محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق.